الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na addini da rayuwa, za mu tattauna kamar inda muka tsaya, za mu ɗora a kan wannan aya dai, wa innaka la'ala khuluqin azim, ayar da Allah ya yaba wa annabi, ya jinjina masa, ya yi masa kirari, ya yabe shi da cewa wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kai kana kan khuluq azim, kana kan ɗabi'u da halaye masu kyau. Kuma Allah ta'ala ya ce laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, kuna da babban abin koyi a cikin rayuwar manzon Allah alaihi salatu wassalam. Muna koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin dukkan komai na rayuwa. Za mu koyi annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin haƙurinsa da afuwarsa da rangwamensa da kau da kansa alaihi salatu wassalam. Aya ta 159 a cikin suratu Ali Imran ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Allah ta'ala ce saboda sababin rahamar Allah ne ka zamo mai laushi, mai taushi, mai sauƙaƙawa a gare su. Da ka kasance mai kaushin hali, mai kakwasassiyar zuciya, da sun watse daga biranka, sun tafi sun san inda dare ya musu. Hakanan za mu koyi annabi alaihi salatu wassalam a cikin rayuwarsa ta alkunya da kunya. Hadisi ya zo wanda Imam Bukhari ya rawaito mai lamba ta 6102, Muslim mai lamba ta 2320, daga Abi Sa'id al-Khudri yake cewa annabi alaihi salatu wassalam kana nabiyyu ashadda haya'an min al-azra'i fi khidriha. Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance mafi kunya, mafi jin kunya da ya kana daga wato budurwa ko kuma amarya wacce take cikin darbukarta. Ce fa iza ra'a shay'an yakrahuhu arafnahu fi wajhihi. Idan annabi alaihi salatu wassalam ya wato ga wani abu da baya so, mu muna ganewa tun daga fuskarsa. In za mu koyi da annabi alaihi salatu wassalam a cikin tausayinsa da rahamarsa, suratul Anbiya aya ta 107, Allah ta'ala ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mu aiko ka ba sai domin ka zama rahama ga talikai. Allah rahama ne, annabi rahama ne, Qur'ani rahama ne, al'umman annabi kuma an aiko domin a yi mata rahama. Qur'ani rahama ne, saƙon da Allah ya turo rahama ne. Bisa annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda ya zo a hadisi wanda Imam Ahmad ya rawaito, annabi alaihi salatu wassalam hadisin Abi Dharr yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce na yanke dare guda, duka daren gaba ɗaya ina karanta aya guda har sai da gari ya waye. Da ita nake ruku'u, da ita nake sujjada. In tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ya Allah, an kai musu azaba, su bayinka ne, in ka yafe musu to kai dama mabuwayi ne kuma mai hikima. Suratul Ma'ida aya ta 118. Falamma asbaha qultu ya Rasulullah, da yawa ya gari sai nace ya Rasulullah, ma zilta taqra'u hazihi al-ayata hatta asbahta. Ya Rasulullah, baka gushe ba kana ta maimaita, kana ta nanata, kana ƙarrara wannan aya haka waye gari. Tarka'u biha wa tasjudu biha, da ita kake ruku'u, da ita kake sujjada. Qala inni sa'altu rabbi ash-shafa'ata li ummati, ya ce na roƙawa al'ummata Allah ya bani ceton su, Allah ya sa in ceta al'ummata, na roƙi Allah ya bani ceton al'ummata. Fa'ataniha, sai ya bani ceto, ya amince min na yi ceto. Wa hiya na'ilatun insha Allah liman la yushriku billahi shay'an. Kuma wannan ceto zai shafi, zai game, zai haɗe, zai jawo dukkan wanda ya mutu baya shirka, zai faɗa cikin ceton manzon Allah alaihi salatu wassalam. Allah ka sa mu rayu akan tauhidi, mu mutu akan tauhidi, mu rayu da imani, mu mutu da imani. Na annabi alaihi salatu wassalam abin koyi ne cikin kiyaye alkawari da amana. Annabi alaihi salatu wassalam yana da husnul ahad, abin da ake kira halacci, yana da halacci.
Yana da amana, yana da gaskiya, yana da kirki, Annabi alaihi salatu wassalam. Nana Aisha take cewa ban yi kishi da wata mata ba daga cikin matan Annabi kamar yadda na yi kishi da Khadija. Ta ce amma fa ban taɓa ganin Khadija ba. Nana Aisha ba taɓa ganin Khadija, ta ce amma ban taɓa yin kishi da wata mata ba kamar Khadija. Sai ce saboda yawan ambata na manzon Allah alaihi salatu wassalam yana yi, da yawa ma yakan yanka tunkiya ko rago ko akuya, sannan ya sa a yanka naman a yi shi gunduwa gunduwa, sannan ya aika ma ƙawaye da abokanan Khadija. Har ma nakan ce masa, wai kai kama ba wata mata a duniya sai Khadija? Sai ce mai innaha kanat wa kanat wa kana li minha walad. Ke wannan biki san Khadija ba, ta kasance mata arziki, mutuniyar kirki, wacce aka yi zama na halacci, na mutunci, na amana, na tausayi, na ƙauna, na soyayya, na fahimtar juna, na haƙuri, na juriya. Mace ta kasance tare da kai a kowane hali, a kowane yanayi, a kowane yanayi ka samu kanka, mata ka tana tare da kai da halin rashi, da halin rashin lafiya, da halin da aka shiga kunci, da lokacin da ake yalwa. Wannan ita ce matar arziki, ita ce matar halacci, ita ce matar kirki, ita ce wacce har abada ba za a wato manta da ita ba. Imam Bukhari ta wani hadisi mai lamba ta 3818, Muslim mai lamba ta 2435. Hakan nan za mu koyi da Annabi alaihi salatu wasalam, ka duba ɓangaren abin da ya shafi tawadu. Duk da wannan ɗaukaka da girma shi, babu kamar sa a halittan Allah baki ɗaya, amma Allah ta'ala ya ce masa wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, ka kwantar da kafakanka, ma'ana kai tawadu'u ga waɗanda ka biya daga cikin mu'minai. Suratul Shu'ara ayat 215. Yin janiba, ka sauƙaƙa rayuwarka, ka sauƙaƙa abin nan ɗinka, ɓangarenka, kuma ka tausasa musu. Allah yana umartarsa da tawadu'u da lin da kuma tausasa muminai. Annabi alaihi ya kasance ko da yara ne ya wuce su suna zaune, sai ya yi musu sallama. Yara ƙanana suna zaune suna wasa, idan Annabi alaihi salatu wasalam zai wuce sai ya yi musu sallama. Abun koyi ne a cikin jarumta, jarumta da ƙarfin hali da juriya. Imam Bukhari ya rawaito hadisi, Imam Ahmad ya rawaito hadisi mai lamba ta 1045, wanda ne inganta shi a daga Ibn Abi Talib, ya ce cewa lokacin da yaƙi yayi yaƙi a filin Badar, mun kasance mukan buya a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lamma hadara al-ba'su yawma Badr ittaqaina bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa kana min ashaddin nas ma kan aw lam yakun ahadun aqrab min al-mushrikeen minhu. Yace Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance wato idan yaƙi ya zo da wuta ta yi wuta a lokacin Badar, mun kasance mukan koma bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mu fake a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda shine mafi tsananin wato jarumtan mutane, kuma babu wani wanda ya fi shi kusa daga inda ɓangaren da mushrikai suke. Haka Imam Muslim ya rawaito daga Bara'u bin Azib yake cewa kunna wallahi zahmarral ba'su nattaqi bihi. Yace idan wuta ta yi wuta, wato guri ya ɗau ɗumi, mun kasance mukan fake a bayan manzon Allah alaihi salatu wassalam. Wa inna shuja'a minna allazi yuhazi bihi. Yace wato wanda yake jarumin gaske shine wanda zaka gan shi ya zo kusa da inda manzon Allah alaihi salatu wassalam yake. Haka na hadisin Anas wanda Imam Bukhari to mai lamba 2908, Muslim 2307, cewa Anas dan Malik yake cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahsana nas wa kana ajwada nas wa kana ashja'an nas. Nabi alaihi salatu wasallam ya kasance shine mafi kyawun mutane, shine mafi kyauta da alherin mutane, shine mafi jarumtan mutane. Yace wata rana mutanen Madina sun firgita, sun razana, sai wato mutane suka fito suna bin inda sautin wannan abin razana ya fito, sai suka gamu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ya je gurin, har ya ga menene, har ya dawo. Lokacin jama'a suke shiri, sun ji rugugi a bayan gari cewa ko farmaki aka kawo musu, ko hari aka kawo musu, ko makiyi ne ya kawo musu farmaki, ko kora aka kawo musu, ko ɗauki. Annabi alaihi salatu wasalam kafin a gama shiri ma a je a ga meye, shi har ya je gurin, ya yo kwana ya dawo. Ya riga su zuwa ga wannan guri, yana kan dokin da ko ma linzami babu, ko ma siddi ba ɗora masa ba, yana cewa lam tura'u, lam tura'u, koma ka a firgita ku, mun same baharan, wato ko dokin mun same shi baharan, Shi wannan doki kamar saboda gudunsa kamar teku yake, ko kuma a wannan ƙara da kuka ji teku ne, ba wato wani abin tsoro ba ne. To wannan haka nan ɓangaren kyauta da karamci. Annabi alaihi salatu wasallam, hadisi Abdullahi dan Abbas ya ce kana ajwadan nas wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril. Annabi alaihi salatu wasalam ya kasance shine mafi kyautar mutane. Shi ya kasance mafi kyauta a cikin watan Ramadana, musamman ma yakan ninka kyautarsa ninkin ba ninkin a cikin watan Ramadana lokacin da Jibril ya haɗu da shi. Kuma Jibril yakan zo masa kowane dare a Ramadana suna biyan ta Alƙur'ani. Yace lalle manzon Allah shine mafi fala Rasulullah ajwadu bil khair min ar-rihil mursal. Yace Annabi alaihi salatu wassalam dangane da ɗebowa da watsawa da zubawa da bayarwa, wato zaka iya kwatanta shi min ar-rihil mursala, kamar guguwa ce ta taso. Guguwa ta taso komai ɗebowa take yi ta watsa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam hannunsa yake buɗaɗɗe ne, bayarwa yake, ɗebowa yake yi, zubawa yake yi, tattarowa yake yi, bayarwa yake. Annabi alaihi salatu wasallam hannunsa a buɗe yake. Idza ji'tahu wajadtahu mutahallilan ka annaka tu'tihi allazi anta sa'ilu. Idza lam yajid fi kaffihi ghayra ruhihi lajad biha falyattaqillaha sa'ilu. Huwa al-bahru min ayyi nawahi ataitahu fal ma'ruf wal birru sahilu. Annabi alaihi salatu wassalam mai kyauta ne, mai alheri ne, mai sakin hannu ne. Rowa ba ta cikin siffan mumini. Rashin kyauta da rashin alheri da mammako da wato abin nan da kankamo da mammako da hannun jarirai da hannun yan damba da rashin kyauta da rashin alheri ba siffan mumini ba ce. Muminin Allah ya hore masa ya bashi, shi ma Allah yake ba wani kamar yadda Allah ya bashi, saboda ya yarda da alkawarin Allah, in ka bayar Allah zai baka, in kai Allah zai maka, in ka taimaka wani Allah zai taimaka maka. Wannan hadisi shine hadisi na shida a cikin Bukhari, mai lamba ta shida kuma shine hadisi na 2308 a cikin wato Sahihu Muslim. Haka Jabir dan Abdullahi yake cewa Annabi an shay'in qat fa qala la. Tunda ake ba a taɓa tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu ya ce a'a ba, sawa'un akwai abun ko babu, in akwai gashi, in babu sai ce to ka zo ka karɓa wani lokaci, in ka zo zaka tarar ya baka. Wani hadisi na Jabir wanda Imam Muslim ya rawaito shi, wato shine mai lamba ta 3312. Hadisin Jabir dan Abdullahi ya masu ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam an shayin qattu fa qala la, wanda Bukhari. Sai kuma hadisin Anas dan Malik ya masu ila an islam shay'an illa atahu, ba a taba tambaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu dangane ga musulunci ba sai ya bayar. Sawa'un tambaya ce ta addini zai amsa maka, sawa'un tambaya ce ta kuɗi zai baka. Fa amma sa'ila, Allah ya ce sa'ila, sa'ila ana zai ɗauki ma'ana biyu, mai toƙo da kuma mai tambaya, mai tambaya kuɗi da mai tambaya ilimi. Ma'ana za a baka ilimi kuma za a baka kuɗi in akwai su. Sai wani mutum ya zo ya bashi wato raƙuma, ya bashi tumaki, wanda tumakin an yi su garke guda tsakanin dutse da dutse, duka sun cika gurin. Ya ce masa kwashe gaba ɗaya naka ne. Ya koma yana ce mutanensa aslimu fa inna Muhammadan yu'ti ata'an la yakhsha al-faqa. Ya je ce mutanensa kai jama'a ku je ku shiga addinin musulunci, Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana kyauta irin kyautar da baya tsoron talauci, baya tsoron karewa. Shi kaga shi ba abin da ya burge shi, ba abin da ba jawo shi ga musulunci irin sakan masa hannu da aka yi, aka yi masa kyauta, aka yi masa alheri, aka kyautata masa, aka bashi. Ya je yana shi ya zama mai wa'azi, shi ba zama mai karantarwa, shi ba ai aka ja masa kuɗi ba, kuɗi aka saka masa aka rama kalla. Kaga ya nuna akwai kuɗi kenan a musulunci, akwai arziki, akwai wadata. Annabi ya saka masa hannu ya ji daɗi, an tattara garke na awaki da tumaki, an cika tsakanin abin nan da su, ya aka ce ya nasa ne. Ya je yana cewa mutanensa ku je ku karɓi musulunci, wallahi Muhammad yana kyautar wanda baya jin tsoron rashi. Shi abin koyi ne Annabi alaihi salatu wassalam cikin alkhashiyatul khawf, nuna tsoronsa ga Allah, yadda yake ta tsantsan da dokokin Allah, da yake yafi kowa sanin Allah din. Mutarrif ya rawaito daga baban sai cewa ra'aitu Rasulullah yusalli wa sadrihi azizun ka azizir raha min al-buka. Yace na alaihi salamu yana sallah, wato kuma kana jin wani rukuki da wani rugi a cikin kirjinsa kamar yadda kake jin rugin wato idan ana juya wato abin nan din abin niƙa.
Abin niƙa ana juya shi ko kuma tukunya tana zaɓaɓɓaka, haka za ka dinga ji saboda wato numfashin kuka da nuna tsoron Allah da nuna gamsuwa da Allah da nuna bin Allah da nuna yarda da dokokin Allah da amincewa da duk wani hukunci da Allah ta'ala ya yi a kansa, sallallahu alaihi wasallam. Haka na Abdullahi dan Abbas ya rawaito hadisin da Imam Tirmidhi malamba ta 3723 yake cewa Abubakar ya ce, Allah ya ƙara masa da, ya rasu da ƙarshifta ka fa yi furfura ya Rasulallah, furfuran nan ƙwaya 17 ce, bata wuce 20 ba. Ya ce shayyabani hudun wal waqi'atu wal mursalatu, da mursalatu wal mursalatu da kuma Hud, suratu Hud da Waqi'a. Ka karanta waɗannan surori, in ka ji abin da Allah yake faɗa cikin wannan surori za ka yi furfura. Da amma ya ta shamsu ko ya ce waɗannan surori in ka karanta su bi tadabburin, ka karanta su wata khashu'in, wata dabburin, fakurin fakurin, ka zurfafa cikin fahimta waɗannan ayoyi, abubuwan da suke koyawa da abin da suke kira gare shi na alkiyama da haɗuwa da Allah da ƙarewar duniya da gamewar duniya da tattaruwa a tafi lahira, yadda aka shigo duniya ba dukiya a hannunka, ba kuɗi a hannunka, da kai sai aiki ka, yadda ka shigo ba riga ba wando, za a fitar da kai duniya ba riga ba wando, sai dai a farin tufafi a lulluɓe ka a ciki don a yi maka sutura kafin ka riɓe, kafin ka zama abin da Allah ya kaddara. Daga nan za ka haɗu da abin da ka aikata mai kyau ko mara kyau, mai mummuna ko kyakkyawa. Da aka ya ce waɗannan ne suka fito min da farfara. Koyi da shi cikin gudun duniya da kuma wato ja baya daga wato abin nan rigingimun duniya da abin nan ɗin a duniya. Wata rana Sayyidina Umar ya shiga ya tsakaninsa da fulo, ya tada kai da fulo, fulon ma an yi shi ne da fata, kuma cinkosansa cikonsa, maimakon a sa auduga ta laushi sai aka nemo kaba, kaba aka cusa a ciki, shine wato abin tada kai din. Kuma sannan ga kuma ya ga tabarma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwanta har tabarma ta yi shati wato a jikinsa. Sai Umar ya fashe da kuka saboda ganin halin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwanta. Sai ce, me yasa ka kuka? Sai can sarkin Kisra suna more duniya, ga Kaisar can suna more duniya, amma kai da kowa daraja manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce, ya Umar, ama tarada an takuna la duniya wala na akhirah? Ya ce, ya Umar, ba za ka kwantar da hankalinka ba, su su mallaki duniya, mu mallaki lahira? Duniya zuwa kwana nawa ne, zuwa wata nawa ne, zuwa shekara nawa ne? Eh, daɗi a cikin duniyar da aka cusa ta da baƙin ciki da ɓacin rai, da lafiya da rashin lafiya, da haɗuwa da rabuwa, da samu da rashi, da lafiya da rashin lafiya, da mutuwa da rayuwa, da baƙin ciki da farin ciki, cakuɗeɗeniya da maƙiya da masoya da masu hasada da masu baƙin ciki, da duk a caccakuɗe, munafukai da kafirai da 'yan ta'adda da fasikai da fajirai da mutanen kirki da mutanen arziki, duk an caccakuɗa abubuwa a duniya. Ka san dama wannan zaman ba mai ɗorewa ba ne. Kai ka san wannan zaman duniyan ba na dindindin ba ne. Kai ka san wannan zaman duniyan na jin daɗi ba ne. Mali walid duniya ma ana fi duniya illa karakibin istadalla hata shajara thumma raha taraka. Ina ni ina duniya, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali na a duniya kamar mutum ne ya tafiya, ya zo ya samu gindin bishiya ya zauna ya huta, daga nan ya ɗauka kayansa ya gaba. Kun fi duniya ka annaka garib aw abir sabil. Ka zama duniya kamar matafiyi ne kai, haka za ka kasance a cikin duniya, ko baƙo baƙunta ya zo ya tsallaka hanya ya huta ya kama gabansa. Duk wanda bai fahimci duniya a haka ba, wanda bai ɗauki duniya a haka ba, wanda bai shigo duniya a haka ba, in ka shigo da niyyar ka zauna ne, to ka yaudari kanka. Ka shigo da niyyar ka daɗi ne, to ka yaudari kanka. A duniya sijinul mu'min wa jannatul kafir. Duniya da kake ganin ta nan kurkuku ce ga mumini, kuma wato binnan aljanna ce ga kafiri. Don a nan shi gaba zai ji daɗin sa, a nan ya san ya je lahira, wa ma fil akhirati min khalaq, ba shi da rabo a lahira saboda rashin imani da Allah da imani da annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi alaihi salatu abu koyi ne a cikin tabbatuwa kan yaƙini da alƙawarin Allah. Imam Bukhari ya rawaito hadisi mai lamba ta 2864, haka na Muslim ya rawaito mai lamba ta 1746 daga Abi Ishaq daga Bara yake cewa wani mutum ya zo, wato faqala lahu rajul ya Aba Umara wallaitum yawma Hunain, ya ce kun gufa, an ce sahabbai da wuta wuta in aka dinga bare wato nan kayan yaƙi kun gudu. Sai ce la maka da Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai juya ba.
Yace mutane masu gaggawa ne suka juya farko farkon su kenan da suka ji wato ruwan kibau da aka dinga zubo musu daga Hawazin. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan safara wacce ake kiranta Baida, kuma Abu Sufyan bin Haris, wato dan uwan wato abin din, yana riƙe da linjaminta. Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Anan nabiyyu la kadhib, ana Abdul Muttalib." Yana cewa ni annabi ne. Wannan a yaƙin Hunaini kenan. Yake cewa ni annabi ne babu ƙarya, kuma ni ne dan Abdul Muttalib. Saboda ganin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ya ja daga, sahabbai waɗanda ma Allah ya jarabce suka gudu duk sai suka yi kwana suka dawo, domin kwamanda na nan, jagora na nan, jagaba na nan, shugaban tafiya na nan, sadauki na nan, ai dole kowa ya dawo. An kwatanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi ne mafi hakurin mutane da afuwa ga wanda ya munana masa. Ya zo a cikin siffarsa: laysa bi fadhin wala ghalizin wala sakhabin bil aswaq wala yadfa'u sayyi'ata bis sayyi'a walakin ya'fu wa yasfahu. An siffanta Annabi alaihi salatu wassalam kamar yadda cikin hadisin Bukhari mai lamba ta 2125, daga hadisin Abdullah bin Amr bin al-As, daga abin da ya zo a cikin littafan da suka gabata, cewa shi ba shi da kaushin hali, ko ba shi da tsanantawa, ko ba shi ba mai kwarmato ba ne a cikin kasuwanni da hayaniya, ko baya mummuna da mummuna. In kai masa mummuna sai maka kyakkyawa, sai dai yakan yi afuwa kuma yakan yi rangwame kuma yakan kau da kai, alaihi salatu wassalam. Dan shi abin koyi ne cikin yawan istighfari da tuba, duk da ba shi da zunubi a kansa ko ɗaya, amma kuma ya koya mana mu yawaita istighfari, mu yawaita yin abin da Allah zai kankare mana zunubi. Yace wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi aksara min 70 marrata. Yace na rantse muku da Allah, ni kaina Allah mun gafara, Allah ka yafe min, Allah ne mun gafaran ka. In ta faɗa haka, na tuba zuwa gare ka, nakan maimaita haka akalla sau 70 a kullum. In ce Allah ina neman gafararka, na tuba zuwa gare ka. Allah ina neman gafara, na tuba zuwa gare ka. Astaghfirullah wa atubu ilaihi. Yace nakan faɗi wannan. Koyi ne shi cikin ibada. Ibada kana ƙara san Allah ne, kana ƙara ƙaunarsa. Shi sa aka ce in ka rasa kanka guri uku, ka tabbatar cewa ka asara. Jin daɗinka a cikin abu uku zai kasance, ba wai ka kwanta kai bacci, abinci, ko ka sha ruwa, ko ka yi aure, ko ka zauna a guri mai sanyi, ko ka zauna ko ka ci abinci mai daɗi, ko ka sha ruwa mai daɗi, ko ka masu kyau. Wannan ba shine ainihin haƙiƙanin ciki wanda yake tsakaninka da Allah ba. Wannan duniya ce, kwalliya ce ta duniya. Amma haƙiƙanin yadda za ka gane in kana jin daɗi a cikin abu uku, to ka tabbatar cewa kana cikin layin waɗanda Allah yake so. Amma idan baka jin daɗin abubuwa guda uku, ko in kana yin abu uku baka jin daɗi, ko baka farin ciki, ko baka samun nutsuwa ko kwanciyar hankali a cikin abu uku, to ka tabbatar cewa zuciyarka ta riga ta tafi wani guri. Na ɗaya, in kana sallah, idan dai baka jin daɗin yin sallah, baka jin farin ciki a cikin sallah, wa ju'ila qurratu aini fi sallah, baka jin farin ciki a cikin sallah, baka jin daɗi a cikin sallah, baka jin farin ciki a cikin sallah, baka jin annashuwa, baka jin kuma da an ce assalamu alaikum ya gaggawa ya fita, saboda bai ɗauki sallah a cikin wani abu da ke jiyo masa yake jin daɗinsa, ko yake farin ciki, ko yake annashuwa, ko yake marmari, ko yake jin daɗin ya aikata ba. To ita ko sallah idan baka jin daɗi a cikinta, to kana da matsala babba, domin sallah ita ce komai, ita ce alaƙa tsakaninka da Allah. Na biyu, idan kana karatun Ƙur'ani, idan kana karatun Ƙur'ani baka ji daɗi ba, baka ji farin ciki ba, baka ji annashuwa ba, baka ji nutsuwa ba, baka ji ɗanɗano ba na farin ciki ba, to ka san nan ma kana da babban matsala. Sannan na uku, wato wanda ba za in baka jin daɗi a cikinsa kake da matsala, shine ambaton Allah. Ala bi zikrillah tadma innul qulub. Da yawan ambaton Allah ne zuciya take samun nutsuwa, take samun kwanciyar hankali, take samun farin ciki. To da zarar ka rasa wannan farin cikin, ka rasa wannan jin daɗin, ka rasa wannan annashuwar, to lalle ka faɗa cikin matsala kuma kana cikin babbar matsala. Saboda haka kun ga ashe kenan Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da ya ƙara kusanci ga Allah, ya ƙara samun wato abin nan daraja, Allah yake ta ƙaro masa daraja, yake ta zubo masa daraja, yake ta zubo masa daraja, har ya zama babu wanda wato ya kai shi a wurin Allah. Duk wata halitta ta Allah, tun daga mala'iku da annabawa da manzanni da mursalai, duka ba wanda ya kai darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An haɗa su gaba ɗaya ma, duk halittun an haɗa su a nan, haka sa manzon Allah a nan shi kaɗai duk ya fi halittun Allah gabaki ɗaya daraja, alaihi salatu wassalam. Amma tare da haka sai ya tashi kuma yana sallah har kafarsa tana kumbura, tana fashewa. Nana shi ce, lima tasna'u haza ya rasulullah?
Wai shin an ci an maka gafara, an maka afuwa, an yafe maka, ba sai ka je kai baccinka ba? Ya kuma za ka tashi kana yin ibada har ƙafarka na kumbura tana tsagewa? Wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Qala afala uhibbu an akuna abdan shakura. Yace to Nana Aisha, idan Allah ya mun wannan baiwar, ya mun wannan ni'imar, ya ban wannan darajar, ya bani wannan kimar, ya bani wannan martabar, to kuma ni ba za kasance bawa mai godiya ba? To me zan ce wa Allah na godiya fiye da in tashi in kwantar da kai, in bauta masa, in miƙa wuya zuwa gare shi? Wato kaga wannan hadisin Bukhari mai lamba ta 4837 da Muslim mai lamba ta 2820. Wannan hadisi ya afala uhibbu an akuna abdan shakura, wato ya nuna mana yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama abun koyi wajen ibada. So kaga ashe mutum in yana ƙara son Allah, ƙara bauta masa yake. In yana ƙara ƙaunar Allah, ƙara bin sa yake yi. In yana ƙara bin Allah, ƙara naniƙewa ibada yake yi da ambaton Allah da sallah da karatun Alƙur'ani. Sannan abun koyi ne cikin yawan ambaton Allah alaihi salatu wassalam, yazkurullaha fi kulli ahyanihi qa'iman wa qa'idan wa mashiyan wa rakiban wa sa'iran wa nazilan. Annabi alaihi salatu wassalam ka ɗauki rayuwarsa duka a cikin bauta ne, a cikin biyayya ne, a cikin ambaton Allah ne. Shi yasa an ka ɗauki rayuwarsa gaba ɗaya shine sayyidu zakirin Allah kathiran wa zaki, shine shugaban masu ambaton Allah da yawa maza da mata, ya wuce kowa ambaton Allah, shine sayyidu zakirin. In kana son kai ambaton Allah mai tsafta, mai tsarki, mai rijista, mai inganci, mai kyau, mai sauƙi, mai albarka, mai yawa, karɓaɓɓe, to kai zikiri irin zikirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Rayuwar annabi gaba ɗayanta zikiri ce, gaba ɗayanta ambaton Allah ce, gaba ɗayanta addu'a ce, gaba ɗayanta tuna Allah ce. Dama mai zikiri? Ka tuna Allah, ka tuna Allah, ka tuna abin da Allah ya maka, ka tuna Allah, ka tuno girman Allah, ka tuna Allah, ka tuno kai waye, ka tuno kai waye, ka tuno Allah waye, ka tuno ko me Allah sa kai, me kake yi, Allah me Allah yake yi maka. Don ka gano ɗannan abubuwa, ka san matsayinka, ka san matsayin wato wanda ya halicce ka da kuma abin da ya sa ka da kuma abin da kake yi, to zai sa ka ƙara gano cewa ashe kai ba kowa ba ne sai abin da Allah ya baka. Wannan zai sa ka ƙara himma, ka ƙara ƙwazo, ka ƙara dagewa domin ka samu matsayi, ka samu daraja a gurin Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar yawan ambatonsa da karanta alƙur'aninsa da bin dokokinsa da godewa ni'imarsa da haƙuri akan jarabawarsa da tuba daga laifin da aka yi masa da bin umarninsa da hannuwa da haninsa. Haka mutum ya duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da sallah, ya koyar da azumi, ya koyar da zamantakewa ta aure, ya kuma gyara tunanin sahabbai ga yadda za su koyi da shi. Wasu mutum uku daga cikin sahabbai sun zo ɗakunan matan Annabi sallallahu alaihi wasallama suna tambayan yaya manzon Allah yake gudanar da ibadarsa irin ta cikin gida, don tunda suna ganin ta waje. Aka gaya musu yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi, sai suka ga kamar ta yi karanci, wato suka ɗauke ta a matsayin kaɗan. Suka ce to mu ina manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, alhalin shi an masa gafara abin da ya gabata da abin da ya jinkirta. Saboda haka suna ga kamar su za su yi ibada fiye da haka. Sai ɗayan su ya ce ni kuwa na yi alkawari zan dinga yin sallah kullum dare. Ɗayan kuma ya ce ni kuma zan yi azumi kullum kullum, ba zan sha ruwa ba, kullum a cikin azumi nake. Wato zai dinga azumin kwana 365 duk shekara kenan, babu ranar shan ruwa. Ɗayan kuma ya ce ni kuma zan ƙaurace wa mata, ba ma zan yi aure ba har abada. Ba sai ka yi auren ba za a ce an haihu ka kawo kuɗin rago, ba sai ka yi auren ba za a ce a ciyar a shayi, za ka tare a masallaci ka ta ibada, ka zama ɗaya ɗaya cikin waɗancan ake kiransu al'ulama'ul uzzab allazina atharu ilma ala zawaj. Mutane da suka ga auren ma zai kawo musu matsala ko cikas wajen karatu ko ilimi ko ibada ko ba da gudunmawa ga addini, gaba ɗaya ma suka rayu gaba ɗayansu ba su yi aure ba. To kai ma sai ka shiga cikin tarihi a rubuta ka cikin waɗanda ibada ma ba surutu da gulma da zaman kinibibi ne yasa baka yi auren ba kana kallon matan mutane. A'a, zuwa za ka yi ka ɗauki Riyadu Salihin sai ka haddace shi, ka ɗauki Bulugu Maramu ka haddace shi, ka ɗauki Kutubu Tis'a ka haddace, ka ɗauki Ƙur'ani ka haddace da ƙira'o'insa, sannan ka zo ka dinga duba sharhohin malamai har kai ma ci gaba da rubuce-rubuce da ba addinin musulunci gudunmuwa da kariya. Amma in baka yi aure ba kuma kana leƙen matan mutane, kana kallon matan mutane, to kaga wannan bai yi ba. To da haka Annabi alaihi salatu wassalam ya ce musu antum allazina qultum kaza wa kaza, ku ne masu cewa kaza da kaza, amma wallahi inni la akhshakum lillah wa atqakum la, lakinni asum wa uftir wa usalli wa arqud wa atazawwaju nisa faman raghiba an sunnati falaysa minni. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce to ku ne kuka faɗi kaza, kai kace kullun azumi za kai, kai kace kullun sallah za kai, kai kace ba ruwanka da aure, to ku shina Ni dai na fi ku tsoron Allah, kuma na fi ku kula da dokokin Allah. Ina yin azumi na nafila, wasu lokutan nakan ajiye. Ina yin sallah, ina yin bacci, ina auren mata na. Wanda duk ya kauce ma ko ya saba ma ko ya kyamaci sunnata, wato baya tare da ni. Saboda abin ba wuce gona da iri ba ne. Shine ainihin abin da Ibn Hajar Asqalani yake sharhi akan wannan jumla, faman ragiba an sunnati falaysa minni. Yace ai man taraka tariqati wa akhadha bi tariqati ghairi falaysa minni. Wanda duk ya aje tafarki na ya ɗauko wani tafarki daban ba nawa ba, wanda a tafarki annabi akwai sauƙi, akwai rahama, akwai kaza, akwai hakan. Muka ɗauki aikin hajji, za mu ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce li ta'khuzu manasikakum fa inni la adari la'alli la ahujju ba'da hajjati hazihi. Yake cewa don ku karɓi wato yadda za ku yi ibada daga gare ni. Fa inni la adari la'alli la ahujju ba'da hajjati hazihi. Me yawa ba zan sake yin hajji ba bayan wannan hajjin. Da haka ku zo ku yi koyi da ni, ku ga yadda ake wajen sallah, wajen ibada, komai yadda annabi sallallahu yake kwanciya da yadda yake tashi. Za mu gani shi ma ya koya mana ladabin kwanciya, ladabin tashi, ladabin cin abinci, ladabin shiga ban ɗaki, ladabin fitowa, ladabin shiga gida, ladabin fitowa, shiga masallaci, fitowa, kwanciya, tashi, bacci, farkawa, azkaru sabai, azkarul masaya, zikirorin cikin sallah, zikirorin bayan sallah, zikirorin kafin sallah. Duka waɗannan abubuwa ne yadda annabi sallallahu alaihi wasallama yake yin magana, da yadda yake yin shiru, da yadda yake murmushi, da ma yadda yake yin kuka in ta kama. Duk waɗannan abubuwa ne da annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana yaya ake waɗannan abubuwa, yaya yake dariya, ya dariyarsa take kasancewa, ya yake yin magana daki daki, filla filla, kuma dukkanta mai ma'ana, dukkanta mai amfani, dukkanta mai kunshe da alheri, dukkaninta mai kunshe da hikima, kuma daki daki yadda kowa zai gane. Wata ran har sau uku yake maimaita magana domin wanda aka yi magana da shi ya ji. Yakan yi shiru, yakan yi magana. In yayi shiru, shirinsa alheri; in yayi magana, maganarsa alheri, alaihi salatu wassalam. Yakan yi murmushi, yakan yi dariya, yakan yi kuka wasu lokuta saboda nuna tsoron Allah da sanin dokar Allah da sanin yadda abubuwa. Abdullahi dan Mas'ud ya ce na karanta masa suratul Nisa, na zo wani guri sai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam idan sa yayi hawaye, alaihi salatu wassalam. Haka duba yadda yake khutubar Juma'a, da yadda yake faɗakar da mutane, da yadda yake ilmantar da su. In yana huɗuba, idansa yakan yi ja, muryarsa takan ɗaga sama, kuma za ka ga alama wato kamar yana gargaɗantar wata bataliya ce za ta tafi yaƙi. Kuma in zai yi huɗuba yakan buɗe ta da sunan Allah, kuma ya yi ta gajeriya, ba sai ya ɗauki lokaci ana ta huɗuba sai kowa ya gaji yana cewa a tsaya haka ba. Hakan ka zo ɓangaren mu'amala, annabi alaihi salatu wassalam ya siya, ya siyar, ya yi ƙodago, ya ba da kansa ƙodago, ya yi tarayya da wani, haka nan kuma ya yi kyauta, ya karɓi kyauta, ya ba da lada akan kyauta, ya yi ciniki, ya ba da aro, ya siya da kuɗi abin nan bashi, ya siya da kuɗi hannu, ya yi salaf, ya duk ya biya bashi. Duka waɗannan ɗabi'u da halaye na mu'amala yau da gobe, annabi ya aura, ya aurar, ya haifa, an haifa masa, alaihi salatu wassalam. Duka waɗannan ya nuna mana yadda ake idan waɗannan abubuwa sun zo da sauransu. Ya yi waƙafi, ya kuma bayar da sadaka, ya yi alfarma, an nemi alfarma a gurinsa, ya kuma wato abin nan yi mu'amala da mutane ta kowane irin yanayi, da kowace irin ɗabi'a kake so. In ka duba rayuwar annabi alaihi salatu wassalam, za ka samu wato abubuwa ga sanan ko ta ina. Yadda yake dubo marasa lafiya, idan an ce sahabbai ba su da lafiya ko suna jin jiki, annabi alaihi salatu wassalam yakan tashi ya je ya dubo su. Wa kana yaudu man marida min ashabi, yakan dubo waɗanda suka yi rashin lafiya cikin sahabbansa. Har ma wata rana cikin masu yi masa hidima ko masu shiga gidansa, ko wani yaro ba Yahude maƙocinsu ta can baya, wato ya zama ya samu rashin lafiya, annabi alaihi salatu wassalam ya je ya duba shi, kuma sakamakon dubiyar har shi wannan ba Yahude wato ya karɓa addinin musulunci. Kuma in ya zo duba mara lafiya yakan masa addu'a, ya ce masa: Allahumma rabban nas azhibil ba's washfihi anta shafi la shifa illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqma. Haka nan muka duba ɓangaren sunanin fitra, sunna ta fitira yau da gobe, annabi sallallahu alaihi wasallama yakan burge shi, yakan ƙayatar da shi ya fara komai da wato ta dama, wajen sa takalmi ne, wajen tsefe kai ne, wajen tsarki ne, alwala ya fara wanke hannun dama, kafar dama, komai sai ya fara yin fuskar dama, zai sa wando ya fara sa dama, in zai sa abin hannu ya fara sa na dama, in zai goge ya goge da dama. Haka wajen karɓa da bayarwa, da haka ya ware hannunsa na dama don abinci da abin sha da tsarki da sauransu da tsafta.
Haka kuma ya ware hannun hagu domin wato kusar da abu mai ƙazanta. Haka na Annabi alaihi salatu wassalam ya yi wato aski, ya kuma basu masa, ya yi a aikin hajji, ya yi a umara. Haka nan kuma wato yana yin aswaki. Annabi alaihi salatu wassalam an ruwaito cewa in zai shiga gida yakan yi aswaki, in zai kwanta yana yi, in ya tashi yana yi, in zai sallah yana yi, in zai alwala yana yi. Kullum a tsaftace yake Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma a cikin tsafci yake ƙara tsaftar alaihi salatu wassalam. To haka nan muka duba yana son turare, yana son ƙamshi, kuma baya yana tsefa kansa, kuma yana wato wata ran ya tsefe da kansa, wata rana Aisha ta tsefe masa alaihi salatu wassalam. Haka kenan ayyukan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam malamai sun kasa su kashi huɗu. Akwai al-af'al jibilliya, irin abin da aka Allah ya halicci mutum, haka ɗabi'arsa take, haka yanayinsa yake, kamar motsinsa da tafiyarsa da zamansa da murmushinsa da dariyarsa da yadda yake ci abinci da yake sha da yadda yake kwanciya. Da kuma irin abin da ake kira al-af'alul jariya ala wafqi adati qaumihi wa af'arafihim, yadda mutanensa suke sa riga da sa tufafi da ɗaura rawani. Duka wani abu da Annabi sai tarar mai kyau babu wanda ya canza, sai dai ya gyara ga yadda za a yi. Duk wani abu mai kyau sai da aka tabbatar da shi, duk wani abu mummuna sai da aka kusa da shi. Yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith. Haka nan muka duba akwai kuma af'alul khassa bi, abubuwan da ya shafi manzo Allah shi kadai, khususiya ce, babu wanda zai iya koyi da shi a cikin wannan, kamar azumin kwana 3 ba a yi sahur ba, ba a yi buɗe baki ba, kamar wato ainihin kwana ana sallah ko a wane yanayi ake ciki, a wuni ana abin nan wato abin nan raka'a 11 a karanta Bakara da Ali Imran da Nisa a ciki, waɗannan doguwar ibada wadda kullum sai an yi ta. Duk waɗannan abubuwa ne da ba kowa zai iya yin sa yau da gobe ba. Akwai kuma al-fi'lu ta'abbudi, ayyukan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake dan ya koya wa mutane ga yadda za su yi. Za ga irin waɗannan su ne masu sauƙin da za ka iya ɗauka ka yi, waɗanda suke da sauƙi. Cikinsu akwai abubuwan da aka wajabta mana, akwai abubuwan da aka so mu yi. Haka abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya bari su ma ga su nan kala kala da yadda za mu ba su da abin da ya yi ɗin, ga kuma yadda za mu yi shi domin mu samu dacewa a cikin rayuwarmu gaba ɗaya. Kenan wato in muka duba Allah ta'ala cikin suratul Ahzab aya ta 21 ya ce man laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Haƙiƙa laqad tabbas lalle dahir kana lakum fi rasulillah, a cikin manzo Allah ko a rayuwar manzo Allah ko a cikin ɗabi'a manzo Allah ko a yanayin manzo Allah, uswatun hasanatun, kuna da koyi mai kyau. Duk wani abin da manzo Allah ya mai kyau ne, duk abin da manzo Allah ya mai kyau ne, duk abin da ya koyi mai kyau ne, duk abin da ya faɗa mai kyau ne, aikinsa mai kyau, maganganunsa masu kyau, zuciyarsa mai kyau, ɗabi'arsa mai kyau, yanayinsa mai kyau, halinsa mai kyau, komai na manzo Allah mai kyau ne alaihi salatu wassalamu. To wannan kyan Allah yake son a kwafa liman kana yarjullah, ga wanda yake ƙaunar Allah, yake son su gamu da Allah lafiya, wal yawmal akhirah, kuma yake wato gamuwa da Allah, yake son ya gamu da Allah a lahira, lahirarsa ta yi kyau, wa zakarallaha kathira. To da mun yi bayani yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gudanar da rayuwarsa ta iyalansa, yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya tafi da iyalansa. Allah ta'ala ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, kuma yana cewa khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Allah ya ce ku zauna ku yi zamantakewa, ku yi mu'amala da matanku bil ma'ruf, tare da kula da haƙoƙin shari'a. Suratul Nisa aya ta 19. Haka na hadisi ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum khairukum li ahlihi, mafi alherin ku shine wanda yake mafi alheri ga iyalansa. Khairiyarka shine daga gida za ta fara. Ya matarka ta ɗauke ka, ya ƴaƴanka suka ɗauke ka, ya iyayenka suka ɗauke ka, ya danginka suka ɗauke ka, ya abokanka suka ɗauke ka, ya maƙotanka, ya na kusa da kai, ya abokan hulɗarka da mu'amalarka, daga na ake fara gyara. Amma ka daki matarka, ka ci mutuncin matarka, ka wulaƙanta matarka, ka zubar da ƴaƴanka, ka wulaƙanta iyayenka, ka ci mutuncin danginka, ka ci amanar abokanka, ka lalata wurin aikinka, to me za ka fito ka ce wa mutane a duniya a saurare ka? Waye kai? Me za a ji daga gare ka? Tunda tun a gida ma da za a aje akwati matarka ba ta zaɓe ka ba, ƴaƴanka ba su jefa ma ƙuri'a ba, iyayenka ba su jefa ma ƙuri'a ba, maƙota da abokanka da ƴan uwa duka saboda rashin kyan halinka da rashin ɗabi'o'inka masu kyau da yadda kake wato abin nan ɗin mutane. Annabi alaihi salatu wassalam mun yi bayani cewa mun faɗi abubuwa wajen guda 30 da ya gina gidansa a kai. Daga ciki shine wato zama da iyalansa a lokuta guda uku da muka yi bayani. Bayan sallah asuba zai je ya zauna da su, ya gaisa da su, bayan la'asar haka, da daddare kuma za a taru a ɗakin wacce take da kwana a sake yin hira, a sake tattaunawa.
Sannan muka bayani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ba iyalansa haƙƙinsu yadda ya kamata. Baya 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 ba kowace tana samun haƙƙinta yadda Allah ta'ala, har da ƙari ma. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam mun ce mutum ne wanda Allah ya yi shi mai halarci, mai cika alƙawari, yana kiyaye haƙƙin iyalansa. Daga ciki akwai nuna halacci ga Nana Khadija. Sun yi tsawon shekara 25 suna zaune. Lokacin da Allah ya karɓi ranta, bai manta da ita, bai manta da danginta, bai manta da ƴan uwanta ba. Yakan tuna ta, yana mata addu'a, yana yabanta, yana faɗar kirki a gaban kowa, yana faɗar kirkinta da mutuncinta da alkhairinta. Haka da ko muka yi bayani akan cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance ma hatta wajen shan ruwa, yakan sha daga inda matarsa ta sa baki ta sha, babu wani kyama, babu wani abin gudu. Haka nan yakan yi aswaki. Mun yi kawo hadisai akan wannan, daga aswakin da matarsa ta tattauna ta bashi ya sa. Sannan kuma mun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu lokuta ma yakan yi bacci wato tare da ya jingina ko ya tada kai daga da cinyar ɗaya daga cikin matansa. Haka nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da iyalinsa sukan kwanta a kan gado ɗaya kuma su lulluɓa a ƙarƙashin wato bargo ɗaya, ko matar tana yin al'ada. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance wasu lokutan ma, ko lokacin da Allah ya karɓi ransa ma, kansa yana jingina a jikin ƙirjin Nana Aisha. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam muka kawo cewa yana yin wanka tare da matansa a cikin abin wanka guda. Mun ruwaito wannan daga Ummu Salama, mun ruwaito daga Nana Aisha, mun ruwaito daga Maimuna. Mata Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ga mana suna wanka tare. Haka nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tausasawa iyalansa, yakan ja su a jiki ba tare da barinsu sun kuma karya dokar Allah ko sun yi abin da bai kamata ba, kamar kyautata musu suna da kiransu da suna mai kyau. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam wata yakan ɗauki matarsa tafi wani guri, kamar yadda suka je walima tare da Nana Aisha a wani lokaci. Haka nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin itikafi, ɗaya daga cikin matarsa ta ziyarce shi, kuma ya tashi har ya mata rakiya. Bayan ta gama ziyara din ya raka ta wato zuwa bakin inda za ta tafi, ya ce khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, akmalul mu'minina imana ahsanuhum khuluqa wa khiyarukum khiyarukum li nisaihim khuluqan. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mafi alherin ku su ne mafi alheri ga iyalansu, ni ne mafi alheri ga iyalina. Wanda ya fi cikar mu imani a cikin muminai wanda ya fi su kyawun hali, kuma zaɓaɓɓunku su ne zaɓaɓɓunku ga iyalansu. Kuma Nana Aisha tace manzo Allah bai taɓa zarewa wata ido ko ya kai mata mangari ko duka ko mari, ko balle a ce an ɗauki belt ko an ɗauki sanda ko an ɗauki abin duka, bulala, a zane mace kuma da daddare a ce za a kwanta da ita. Annabi baya wannan, kuma ya hana cewa a daina dukan iyali. Ku yi wasiya ga mata ta alheri, domin su ɗin nan an halicce su ne daga ƙashin haƙarƙari, kuma ƙashin haƙarƙarin ma na sama wanda ya fi karkacewa shine na can sama. In ka ce sai ka miƙe shi sai ka karya shi, in ka bar shi ko ba zai gushe ba a karkace. Da haka ku zauna ku yi alheri ga mata, ku saki jiki da su, ku kyautata musu. To haka nan Annabi alaihi salatu wasallam muka kawo cewa yakan yi wa iyalansa wasiya ta alheri, yakan kuma faɗi cewa a kula da su, a kyautata musu. Yana kuma lura da yanayin mace da ɗabi'arta. Kuma ya shiga na Aisha, in kin yi fushi nakan gane, in kin yarda nakan gane. Ta wace hanya? Ta ce ta hanyar rantsuwarki. Idan kika ce na rantse wa rabbi Muhammadin, to ana zaman lafiya. Wa rabbi Ibrahim kuma alama ce ta cewa akwai ɗan matsala. To kaga wannan kula ne da yanayin mace da ɗabi'arta. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi wa mace abin da za ta ji daɗi lokacin da take cikin baƙin ciki ko take cikin rashin lafiya, kamar yadda Annabi alaihi salatu wasalam yake gaya mana na Aisha, kin yi al'ada? Yace wannan al'amari ne da Allah ya rubuta wa mata 'yan adam, don haka ki yi abin da dukkan mai hajji zai yi, sai dai ba za ki dawafi da ɗakin Allah ba sai kin samu tsarki. Haka lokacin da ɗaya daga cikin matansa take rashin lafiya, Annabi alaihi salatu wassalam ya zo ya yi mata addu'a, yake cewa Allahumma rabban nasi azhibul ba's ishfihi anta shafi la shifa illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqma. Ya mata addu'a, wanda wannan yana sa mace ta ji daɗi a ranta cewa ba ta da lafiya ko tana cikin damuwa, mijinta ya matso kusa da ita har ya ɗora hannu a jikinta ya mata addu'a. Haka nan Annabi alaihi salatu wasalam wata rana Safiya matarsa ta yi hawaye, ya zo yana goge mata hawayen. Yana goge mata hawayen lokacin da raƙuminta ya ɗan samu matsala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana goge mata hawaye, yana cewa Allahumma inni uharriju haqqad da'ifaini al-yatim wal mar'a. Allah, ina kai maka ƙarar haƙƙin raunana biyu ka a zalunce su, da maraya da kuma mace. Tausasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ta kai cewa wato ɗaya daga cikin iyalansa ta ɗaga masa murya, amma kuma yana lallashinta, yana kwantar mata da hankali, yana ba ta haƙuri, wanda wannan ɗabi'a ce ta manyan mutane. A wajen mai rauni ka zama kayi ƙasa-ƙasa. Yawwa, don taimakon shi mai rauni kullum tausasa masa ake yi, ba ƙarfi ake nuna masa da isa da taƙama ba.
Kaka je wa matarka a matsayin malam ko sarki ko mai mulki ko mai kaki ko janaral ko manja janaral ko waye ko waye, ka je mata a matsayin miji. Shi ko miji mutum ne mai nutsuwa, mai kwanciyar hankali, mai nasiha, mai bada shawara, mai kuma ka san mace fa ba za ta koma namiji ba, namiji ba zai koma mace ba. Shi yasa aka tsine ma matar da take son ta kwaikwayi namiji a cikin ɗabi'un da yake ɓanta da su, ko namijin da yake so ya koyi mace a cikin ɗabi'a take ɓanta da ita. To wasu mazan suna mu'amala da mata a matsayin maza. Saboda haka wata kuma matan suna so su yi mu'amala da namiji a matsayin mace. Gani shi namiji shine mai gaggawa da sauri, sai ka ga mutum ya ce wai har yanzu biki dawo ba, to macen ce za ta dawo? In ka aike ta kawai ba sai ka shiga harkar kaman kana da rubutu ko za ka salatin annabi kafin ta ji kicin ta dawo kayi 50. Ba sai ka tsaya kayi wani faɗa ba. Ita ɗabi'a ta ba sauri, ba gaggawa, ba yakana, akwai abubuwan yakana da kunya da bi a hankali. In ka ce sai ka burga ta bir da gudu, bir da gudu, wato so kake ta zama namiji kenan. Haka ita kuma so take yi kawai kai mata ita kuma abin nan ɗin ba ta kai mata ɗabi'a irin ta mata, ka zama mai laushi, mai sanyi, mai taushi, mai kaza, mai kaza. Shi kuma namiji ba zai koma mace ba, mace ba ta koma namiji ba. Dole ne ka san ɗabi'an namiji, ke mace ki san ɗabi'an namiji da halin namiji da yanayin da namiji yake ciki. Haka nan kai kuma namiji ka san mace da ɗabi'an mace da halayen mace, kai mu'amala da mace a matsayinta na mace ma yafi daɗi, ki mu'amala da namiji a matsayinsa namiji ma yafi daɗi. Saboda haka in kika ce sai kin juya namijinki ya zama mace, ya zama sakarai, ko kuma sai ka juya matarka ta zama jaruma ƙaƙƙarfa ta yi rigima, to wannan ɗabi'a ba ɗabi'a bace mai kyau. Kamar yadda wani ɓarayi suka zo suka kwankwasa ƙofa ya sa matarsa a gaba. To kai da zaka sa ta a baya ce, to in suka ganta ba su ji tausayin ta ba su ƙyale ni ma. Ce ba haka ake ba. In aka kai sara ko duka ko mangarifa ko marifa, kai da zaka sa ta a baya ka kare ta, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka mutu kana kare matarka aljanna zaka shiga. Man qutila duna ahlihi fa huwa shahidu. Annabi alaihi salatu wasalam, wato haka nan al'amarin cikin gida ma an tambaye na Aisha tace kana yakunu fi mihnati ahli, ya kasance a gida yakan shiga cikin al'amarin gidansa. Mihina shine hidima, wato yakan yi hidima ga iyalansa cikin ayyukansu da kuma abin da zai gyara cikin gida. In ya ga ana yi shi ma sai ya shiga a yi tare da shi alaihi salatu wassalamu. Haka ne yana taimakawa matarsa wajen hawa abin hawa, kamar yadda ya faru ga Safiya, wata rana za ta hau raƙuminta, Annabi sallallahu alaihi taimaka mata ta hau. Haka nan kuma wajen abin da ya shafi kwalliya da tsafta da sa turare da nazafar jiki, Annabi sallallahu alaihi wasallam dama tsaftatacce ne, tsarkakakke ne, wankakke ne, amma yana koya mana cewa mu dinga yin wanka, muna sa turare, muna ɗabi'a. Hubbir ilayya min ad-dunya an-nisa'u wa tib wa ji'la qurratu aini fi salah. Wato an sauyantar da ni a duniya mata na, ina son mata na, akwai soyayya tsakaninsa da iyalansa. Sannan kuma yana son kamshi, yana son turare, yana son tsafta, yana son tsarki alaihi salatu wassalam. Shi yasa ma aka ga irin su warin albasa, su tafarnuwa, su luwashi, duka waɗannan abubuwa yakan so a yi nisa da su. Haka nan Annabi alaihi salatu yakan yi kwalliya ya tsefe gashin kansa don matansa. Wala hunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf wal rijali alaihinna daraja. Yadda kake son matarka kwalliya, Abdullahi inni la uhibbu an atazayyana lil mar'ati kama uhibbu an tatazayyana lil mar'atu. Abdullahi dan Abbas ya ce saboda wannan aya ta suratul Baqara aya ta 228, wala hunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf, a kasance na kwalliya, wato ne mata ta kwalliya kamar yadda nake so ni ma ta mun kwalliya. Saboda haka tsefa kai, taje kai, gyaran jiki, kwalliya, tsafta, goge baki, saka turare, wannan ɗabi'a ce da kaka bari a jiwari ko a ji samami ko a jiwari ko a ji bashi tare da kai. Ma'ana mai sauƙin hali ne sallallahu alaihi wasallama cikin mu'amalar da iyalansa. Shi sa Allah ya bai wa innaka la ala khuluqin azim alaihi salatu wassalam. Haka ne ya kasance wato yakan ba su su yi wasannin su na sallah, irin yan kaɗe-kaɗe da raye-raye na al'ada da ake ranar sallah. Annabi alaihi salatu wasallam bai hana matansa su yi wannan ba, bai kuma hana a gidansa a yi wannan ba, ko bai hana a yi wannan mu'amalar ba, domin abu ne sananne. Kamar irin su ranar Idi da ranar sallah ce da'ahuma, ya ce ƙyale su, domin Yahuda su san a cikin addinin mu akwai yalwa, akwai sauƙi, akwai sakin fuska, akwai murmushi, akwai duk abin da bai saba Allah ba akan ba da dama a yi shi ba tare da an kauce ba. Haka nan kuma abin da ya shafi har tsere ma yayi da iyalansa wani lokaci alaihi salatu wassalam, kamar yadda muka gani hadisi da Imam Bukhari ya rawaito. Haka nan kuma yakan yi tafiya da iyalansa a lokacin tafiya da aikin hajji da umara, duk ya je da iyalansa. Hajji haji ma yana fita da iyalansa. Wasu lokacin ma haƙuriya ake yi tsakanin iyalan a tafi da wasu. Da kuma yana tausasa musu a lokacin tafiya.
Jasha jasha ka sauƙan bil qawarir. Akwai mai kora raƙuma da mata a hankali gudu suna wahalar da mata, don haka sauƙaƙa musu, sauƙaƙa suna da haka nan. Kuma mun sani dama ɗabi'a ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba da uzuri da haƙuri da juriya. Duka waɗannan su ake so fa a gani a aikace, ba wai mu karanta mu wuce ba, ba mu karanta mu tsallake ba, ba mu karanta mu girgiza kai ba. A'a, wannan haka ake so rayuwar mutum. Shi yasa zaka ga mutum a cikin farin ciki da murna da jin daɗi, ka rasa to wai shi wannan duk musifar da ake ciki da yunwar da ake ciki da bala'in da ake ciki, shi me yasa baya ji? Yana ji, amma ya daure ne. Ya karanta tarihin manzo Allah, ya karanta rayuwar manzo Allah, ya karanta ɗabi'un manzo Allah, ya karanta arziki ne ma, san manzo Allah arziki ne, tauhidi arziki ne, sunna arziki ne, amana arziki ne, gaskiya arziki ne, ɗabi'u masu kyau, haƙuri arziki ne, godiya ga Allah arziki ne. In kai haƙuri Allah ya ƙaro maka, in kai godiya Allah ya ƙaro maka. Istighfari arziki ne, salatin annabi arziki ne, ambaton Allah arziki ne. Aka ce wani malami, wai kai me yasa kullum aka ganka cikin farin ciki, cikin annashuwa, cikin jin daɗi, kamar baka jin komai, baka jin gari? Yace ina ji, amma aya huɗu ce ta sa na jure. Yace aya ta farko, Allah subhanahu wataala ce yudabbirul amr. Allah ce ni ke gudanar da komai. To me nawa a ciki? Na bawa mai gudanarwa ya gudanar da abin sa yadda yake so. Da haka duk hukuncin da Allah ya ni na karɓa. Ajaban li amril mumin, al'amarin mumin yana da ban mamaki, in ya samu ya ce ya gode, in ya rasa ya haƙuri. Haka shi yasa ba za ku ji kaina ana fitina da ni, ana rigima da ni akan abin duniya ba kwata kwata, saboda na san mai abin ya san inda yake aje abinsa. Yace na biyu kuma Allah ya ce inna ma'al usri yusra. Duk inda tsanani ya tsanani to a ƙara haƙuri, akwai sauƙi na nan tafi. Duk inda tsanani ya tsanani to a ƙara haƙuri, sauƙi na nan. Inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Yace ba yadda za a yi ƙunci ɗaya ya rinjayi sauƙi biyu. Saboda haka a nan Allah ya faɗi sauƙi biyu na kira, ya kuma faɗi ƙunci guda ɗaya. Don haka in aka yi haƙuri a kowace irin rayuwa, sawa'un taka ce kai kaɗai, ta gidanka ce, ta makarantarka ce, ta gurin aikinka ce, ta siyasarka ce, ta kasuwancinka ce, ta ilimi ce, ta gidanka ne, ta iyalanka ne, ta abokanka ne, ta ƴan uwanka ne, ka ƙara haƙuri kamar yadda Annabi Yusufa ya yi haƙuri, kuma ƙarshe ya zama shine sarkin, wato babban waziri ɓangaren abin nan a Masar. To haka ne sai ce abu na uku kuma shine sai in karanta ala bi zikirillah ta ɗuma innul qulub. Da ambaton Allah zuciya take nutsuwa. Za ka sai in shagala da salati. Nawa annabi salati in samu farin ciki, in samu yayewa bakin ciki. Na yawaita addu'a na samu farin ciki, na yawaita ambaton Allah na samu. Sannan na kalli na ƙasa da ni akan harkar duniya, na kalli na sama da ni akan harkar addini. Kallon na ƙasa da kai kullum zai sa ka gode. In kai ba ka da shi, wani ba shi da shi, ba shi da lafiya. In kai ba ka da shi, wani bai da ido, wani bai da yatsu, wani bai da ƙafa, wani baya ji baya gani, wani yana da ciwo ma bai da magani, wani yana kurkuku an masa ɗaurin da rai, wani an masa ɗaurin kisa, wani kuma yana na asibiti bayi da lafiya, ba magani, ba ma mai duba shi, wani yana jin yunwa ma ba abin da zai ci, wani yana da rashin lafiya ma ba shi da kuɗin magani. Saboda haka kullum ka dinga kallon na ƙasa da kai sai ka gode wa Allah, ka dinga kallon na sama da kai wajen ƙoƙari da ƙwazo sai ka ƙara himma. Kada ka shagala da kallon na ƙasa da kai a harkar ƙoƙari da ƙwazo, suwa suka yi karatu, suwa suka iya sana'a, suwa suka dage, suwa suka nema, suwa suka samu, wa mai bayarwan na nan, abin neman na nan, samun na nan, babu abin da ya canza, sai mu ne kawai muka canza. Allah na nan, arzikin na nan, samun na nan, noman na nan, ƙasa na nan, ruwan sama na nan ana sako da shi, komai Allah yana yi, sai dai laifuffukanmu da saɓonmu da son zuciyarmu da son ranmu ne suke jawo abubuwa su cakuɗe mana, kuma duk sai mu ɗauki a laifin mu ɗora wa junanmu, mu ta zagin junanmu, mu ta aibata junanmu, mu ta cin mutuncin junanmu, kuma a ƙarshe dai koya aka yi dai Allah dai za a sake dawowa gare shi, tunda dai ba mai yi sai shi. To da haka ya ce kuma abu na huɗu da yake sa hankali na ya kwanta shine faɗar Allah ta'ala, fa ma dhannukum bi rabbil alamin. Wane zato kuke wa Allah ne? Yace to ni sai na kyautata Allah zato, ana inna zanni abdi bi wa ana ma'ahu idza zakarani. Ni ina nan yadda ka ɗauke ni. Allah ya ce in ka ɗauke ni mai bawa sai in baka, in ka ɗauke ni ba sai in hana ka. In ka tashi kai ƙwazo sai in baka, in kai kasala, kai nawa, kai lalaci sai in baka a cikin wannan abin. Saboda haka wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi. Fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah.
A gani, wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah. Allah ya ce a tashi a nema, a tashi a dage, a tashi a yi ƙwazo, a tashi a nema, a tashi a abin nan, a cire kasala, a cire nawa, a cire lalaci. In Allah ya yarda komai arziki yana nan, yana nan tafe. Allah ta'ala baya wulaƙanta al'umma, baya tozarta al'umma. Wannan su ne ɗabi'o'i da yanayi da ɗabi'u irin na manzon Allah alaihi salatu wassalam, wato wanda muka koya daga wannan, wato laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhira wa zakarallaha kathira. Haka nan kuma Annabi alaihi salatu wassalam yakan wato yi murmushi, yakan yi dariya, kuma yakan saki jiki, wasu lokacin ma har da kakaci. Na shakuci ya Rasulullah, ara'aita law nazalta wadiyan wa fihi shajaratun qad akala minha wa wajadta shajaran lam yu'kal minha, fi ayyiha kunta tarta'u ba'iraka? Faqala fil ladzi lam yurta' minha, ta'ani anna Rasulullah lam yatazawwaj bikran ghayraha. Wato na Aisha wata ran ta ce, ya Rasulullah, ina da tambaya. Kana ganin idan mutum ya taho zai kiwo, sai tarar da guri nan ga bishiyoyi, amma an zo da abin kiwo, duk an yi kiwo, an tattake, an ci cinye. Nan kuma gashi lufu lufu lufu, ga ciyawoyi nan, gashi ba wanda ya shiga yayi kiwo. Wa ina za ka yi kiwo? Yace inda ba komai. Ta ce to shikenan. Wato tana son ta nuna darajarta da kimarta, tana son ta nuna martabarta da isarta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta tana budurwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama wato tana wannan. Haka nan muka duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake tausasawa da sakin jiki da kuma tarbar baƙi da mu'amalarsa da ɗabi'unsa da halayensa ne suka gamsar da mutane suka shiga addinin Musulunci. Ko lokacin da ya zo da Musulunci ba wanda ya soke shi, sai dai ba su yarda da saƙon ba saboda girman kai. Amma ya ce musu, yanzu idan na ce muku akwai bataliyar yaƙi tana nan a bayan gari, za ta kawo muku farmaki ko ta kawo muku hari, za ku yarda da labari na ku ɗau mataki? Suka ce eh. Ce saboda me? Saboda ba mu taɓa jarabarka da gaske ƙarya ba, baka taɓa yin ƙarya ko ka ci alƙawari ko ka ci amana ba. Ce to ni manzon Allah ne zuwa gare ku. Daga nan ne suka yi shiru. Sun san dai Allah ba zai aiko manzo wato ya ƙi wa mutane ƙarya, ya ƙi saɓa wa mutane, ya ƙi cin amanar mutane, kuma ya zo ya wa Allah ƙarya, ya ci amanar Allah, ya ƙarya, ya yi wa Allah ƙarya ba. Wanda duk kaga ba ma ya mutane a ƙarya, to ya zai wa Allah? Ya zai ƙi wa mutane? Shine abin da Sayyidina Abubakar ya faɗa. Ya ce ya zai ƙi wa mutane ƙarya ya wa Allah? Kai ka san ba zai wa Allah ƙarya ba. Mutane ma kaɗai bai musu ƙarya, balle mutane. Shi yasa malamai ko a ilimin hadisi zaka an ce al-kadhib ko muttaham bil kadhib. Wannan mutumin maƙaryaci ne ko ana tuhumarsa da ƙarya. Saboda ya taɓa yin ƙarya, to sai kaga an kore shi, an kori ruwayarsa, an kori abin da ya ruwaito, ko da mai kyau a ciki duk sai a zubar, saboda an same shi maƙaryaci ko ana tuhumarsa da ƙarya. Yadda ake tuhumarsa da ƙarya shine a cikin mu'amalarsa yayi ƙaryar, to sai ake tuhumar cewa ma zai iya saka ƙaryar ma hatta a cikin addininsa, a cikin mu'amalarsa, a cikin abin da yake karantawa ko kuma ya rawaito. Don haka abin da za mu yi, mu ƙara son manzon Allah, mu girmama manzon Allah, mu bi manzon Allah, mu cire wato duk wani abu a zukatanmu, mu saka ƙaunar Allah da ƙaunar manzon Allah, da girmama Allah da girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan da'atuhu fi ma amar, idan manzon Allah ya ce ayi, mu tashi mu. Wa tasdiquhu fi ma akhbar, duk abin da Annabi ya ba da labari ko ya faru ko zai faru ko yana faruwa, mu gaskata. Wajtinabu ma naha wa zajar, duk abin da Annabi ya hana alaihi salatu wasalam mu hannu. Wa ibadatullahi bima shara'a, mu bautawa Allah da abin da ya zo da shi na shari'a. Wa hubbuhu, mu ƙaunaci manzon Allah fiye da yadda muke son kanmu, fiye da yadda muke son ‘'ya'yanmu da matanmu da duk duniya baki ɗaya. Ya za ka gane haka? Duk abin da zuciyarka ta kimsa ma ya ci karo da koyawa Annabi, ko iyayenka suka ce ka yi ci karo da koyawa Annabi, ko matanka suka nemi a yi ci karo da koyawa Annabi, ko ‘'ya'yanka suka nemi a yi ci karo da koyawa Annabi, ko ana yin sa a duniya amma ya ci karo da koyawa Annabi, ba ruwanka da yawan masu yi da burgewa masu yi da farin ciki, a'a, kawai me manzon Allah ya zo da shi. Sai ranar alkiyama za ka gane farin cikin wanda ya bi manzon Allah, za ka gane jin daɗin wanda ya bi manzon Allah. Mutum zai gane ashe bin manzon Allah arziki ne, wadata ce, billions ne ka samu na imani. Increasing imaninka kai ɗaga darajarsa kai, ko ka mutu baka da ko sisi ba za ka yi asara ba in kana son Allah da manzansa. Duk duniyar nan Allah ya baka, ka mutu kafiri ko munafiki, wallahi da an tsoma ka a wuta ka manta duk wani jin daɗi da ka taɓa yi. In ka fi kowa talauci a duniya, in ka mutu da san Allah da san manzonsa, da bin Allah da bin manzonsa, in aka tsoma ka aljanna, wato duk wahalar da ka sha a duniya, tsomi ɗaya na aljanna ya goge wannan wahalar gaba ɗaya, ka dawo cikin farin ciki. Saboda haka Allah ya raya mu akan sunnar Annabi, ya karɓe mu akan sunnar Annabi, ya mana arziki duniya da lahira.
Ya kare mu daga abin ƙi. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya sa mu aiki da shi. Wanda muka yi kuskure kuma, Allah ya yafe mana, ko muka yi tuntuɓar harshe, Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum.